Malam, Allah ya ƙara lafiya, amin. Tambaya ta ita ce, idan aka ajiye kuɗi tsawon shekara ba a juyawa, su ma za a fitar musu da zakka? Na gode, domin ana jiran wani business da za a yi da su. Idan aka ajiye kuɗi, idan sun kai nisabi, ko ba a juya su ba, sai an fitar musu da zakka. Haka zalika idan aka ajiye su ba su kai nisabi ba, amma in aka haɗa su da waɗansu kuɗaɗe na shi ne wannan kuɗin, wanda su wa'incan kuɗaɗen yana juya su, in aka haɗa su ga baki ɗaya sun kai nisabi, za a fitar musu da zakka. Dalilin wannan ne yasa Sayyidina Umar yake cewa: "Ittajiru fi amwalil yatama la ta'kuluha sadaqa." Ku rinka juya dukiyar marayu, kada sadaka ta cinye su. Kada, ma'anar sadaka anan zakka. Idan mutum kana riƙe da kuɗi da dukiyar maraya ka ajiye, duk shekara sai ka fitar mata da zakka. To kaga in duk shekara kana fitar mata da zakka kashi 2.5% kowace shekara, to ka gani a cikin shekara nawa za ta je ta ƙare? Cikin shekara 40, cikin shekara 40 ko? Cikin shekara 40 shikenan sun ƙare. Ma kai shekara 40 ƙarewa za su yi gabaki ɗaya. Ko 2.5 times 40 ba 100 ba kenan? Na'am? In ya kasa da nisabi, haka ne, ahsant. In ya kasa da nisabi sai a dakata daga nan. In ya kasa da nisabi sai a dakata daga nan. To amma dai ta tawaya. Amma in ana juyawa, sai ya zamanto watakila ribar daga abinda ma za a fitar da zakkar, ribar ta isa har a fitar da zakka a bar wani abu. Sannan don haka abin da yake faɗa a ƙarshen tambayar, don ana jiran yin wani business da za a yi da su, babu komai, za a iya ajiye su, amma sai an biya zakka. Sannan wannan ya ce, Allah ya ƙara yalwata arzikin malam, amin, ga baki ɗayanmu. Malam, ni ne na biya kuɗi aka yi min kaya a ƙasar China, sai na ƙara riba ta na sayarwa da abokin kasuwanci na kayan, amma kayan suna China, sai na ce masa nan da wata 4 za su zo. Shi nake tambayar malam, dan Allah ya halarta abin da na aikata, saboda na ji karatun da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi jiya, ya ban tsoro. To ya kamata ka ji tsoron riba. Riba abin tsoro ce ƙwarai da gaske. Ana ta maganganu akan ayoyin riba, a ji tsoron riba. A wannan abin da kai babu komai, ba riba ba ce. Wannan abin da kai cinikin salam ne, amma da sharaɗai. Sharaɗin farko ya zamanto kayan da aka yi maka an ka san su, shi wanda zai saya ya san su, bi ma'ana ya san sifar su, sifa wadda take ba za a zo a samu ana yin rigima ba, ce a'a, ai ni ba irin, ni ban ɗauka cewa wannan bane. Dole ko dai ya zo da sample a gani, ko kuma a sifanta shi sifa wadda za ta ɗauke jahala a ciki, wadda za ta ɗauke rashin sani. Sharaɗi na ɗaya kenan. Sharaɗi na biyu, dole ne a haddade iyakar abu, iyakar kamiyar, iyakar yawan da za a bayar, da za a saya, cewa guda kaza ne, ko nauyi kaza ne, ko ton kaza ne, ko kwantena ɗaya ce, ko makamancin wannan. Sharaɗi na uku, dole ne a iyakance ajali. Ajali, ga lokacin da za a kawo, ga lokacin da za a kawo. Sharaɗi na huɗu, dole ne a yi naƙadin kuɗin, a ba da kuɗi hannu. Kuɗi hannu. Bai halatta a yi sautarere ba, na saya, na sayar maka, baka ba da kuɗi ba, shi bai ɗauka ba, ya zamanto addainu biddaini kenan. Waɗannan sharuɗa an ɗauke su daga faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ibn Abbas: "Man aslafa fi shay'in falyuslif fi kaylin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum." Duk wanda ya cinikin bashi, cinikin salam ko cinikin salaf, to ya yi shi a cikin awo sananne da nauyi sananne ya zuwa ga ajali sananne. To kuma saboda hanin Annabi sallallahu alaihi wasallam anil kali'i bil kali, addainu biddain, shine aka ce to dole a bada ra'sul mal, ra'sul mal salam. Saboda haka cinikin salam ne wannan, ya halatta inda ya cika waɗannan sharaɗai. Sai ka koma ka gani cikin sharaɗan wanne ne bai yi ba. Wanda bai yi ba sai a yi a dan a gyara. Idan kuma har an riga an kulla ba a cika sharaɗan ba, to sai a ɓata, a warware cinikin, yanzu a zo a kulla wani sabo. Saboda a bisa sahihin mazhaba, idan aka yi kulla ciniki wanda yake da sharaɗi wanda yake fasidi da yake ɓata cinikin, ba a cika sharaɗin ba, wannan cinikin ya ɓaci. A saɓanin mazhabar Hanafiya da suke cewa kawai a A gyara sharaɗin, a ci gaba da wannan akadin. A'a, a rusa, a zo a yi sabon, a kulla sabon ciniki. Wannan shine abin da zai zamanto shine mafi inganci.
Wajen kamar lokaci, kamar ba mutum samfur ya gani da kuma ga lokacin da kace kayan za su, amma saboda kamar kwantena ita aka ce ga lokacin da za ana samun delay, sai wannan delay ɗin lokacin da aka yi maka tsada, sai aka samu lokacin.
Idan aka samu canjin lokaci, idan aka samu jinkiri a cikin lokacin, me zai faru? Idan aka samu jinkiri a cikin lokacin, a shi wanda ya saya yana da zaɓi: in ma ya yi haƙuri har sai sabon ajalin ya zo, wa in ma ya ce ba ruwansa, ya je ya kawo masa a ko'ina, saboda ba a yin salam a cikin mu'ayyan. Ka ce gashi waɗannan kaya ne, ba wai lallai sai waɗannan kayan da aka yi maka ba. Idan kawai kayan da kai aka yi maka ne ba su da kama a cikin kasuwa, babu kama a cikin kasuwa, to ba za a yi cinikin salam ba, ya zama to mu'ayyan. Dole ne abu ne wanda zai zama to fi dhimma. Don haka idan kayanka ba su zo ba kuma ajalin ya zo, ya ce shi ba zai jira ba, to sai ka je kasuwa a ko ina ne ka nemo ka kawo masa. Ko kuma sharaɗi na uku, a yi fasakh, a warware, ka dawo masa da kuɗinsa, an warware ciniki. Don haka yana da wannan khiyar ɗin guda uku. Na'am.
Kuma sun saba dama, yana iya jira.
Shine na ce ai yana da zaɓi, yana da zaɓi: ko ya saurara, ya ce ka san yadda sha'anin port yake, ka san yadda sha'anin clearance yake, yanzu Apapa ba a iya fito da port da wuri, da container da wuri. Ya ce eh, to na ji. To ni dai bana kawo container ba ne ka ce na san. Ko ka ce na biyu, ya je ya nemo maka duk inda yake a kasuwa ya kawo maka, ba za ka haƙura ba. Ko kuma na uku, ka ce a warware ciniki tunda an ba a cika ka'ida ba ta ciniki. To sannan wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin, da imani, amin. Allah ya ƙara wa hajiya da baba lafiya, Allah ya sa ka gama da iyayenka lafiya, amin. Malam, dan Allah ya halatta na sa wa ɗana suna Imamu Malik? Domin sunan yana burge ni sosai. Kuma a menene fassarar Imamu Malik? Ai suna biyu, Imamu ɗin lakabi ne, sunan nasa Malik. Saboda in kana so ka sa masa Malik ɗin yafi Malik. In kuma kana so dubiyun ka haɗa masa, ka ce Imamu Malik shine sunan nasa, yayi, ka bashi suna murakkabi ana yi. Suna murakkabi ana yi, ana haɗa suna murakkab a haɗa su, kamar yadda Malam Nura ya sanya ma ɗansa Ibnu Taymiyya da Ibnu Abdul Barr. Za ka iya yi, duk neman tabarruki ne da waɗannan manya-manyan bayan Allah da suka yi ma addinin Allah hidima, sai Allah kai ma ya ba su, ya sanya su a hanyar su, saboda shi suna yana tasiri akan wanda aka ba mu suna. Shi yasa mutum in zai ba ma ɗansa suna, ya ba shi su kyakkyawan suna. Kar ka je ka ɗauko sunayen da kake gani, kake jin ana ambato a filafilan Misrawa, wataƙila suna ko kamar yadda waɗansu suke cewa sunayen titunan Misra, ka ce za ka ba ma ɗanka wannan suna. Samu sunayen manya-manyan bayan Allah, annabawa da sahabbai da salihan bayi da manyan malamai da suke ma addini hidima, ka ba su, domin suna yana tasiri akan mutum. Sa'id ibn al-Musayyib, kakansa Huzn, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta sahal, ya ce shi ba zai canza su, Huzn ma'ana kunci, ya ce ba zai canza sunan da aka sa masa ba. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi. Yace wannan kuncin, inji Sa'id ibn al-Musayyib jikansa, ya ce wannan kuncin bai gushe ba a cikin mu har yanzu. Kaga ba tsaya a kansa ba, ya kai har cikin mai har yayi na so har cikin zurri, har cikin har wajen jikansa. Saboda haka a nema ma 'ya'ya kyawawan sunaye, a nema ma 'ya'ya kyawawan su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake canza suna. Yanzu kamar wannan Huzun, ma'ana kunci, sai mai da shi sahal, sauƙi. Na'am. Mun yi bakuncin dan uwanmu a Malam Musa Asadus Sunnah, ya zo daga Kaduna. Kaɗan gaisuwa ga 'yan uwa ɗan ji daga gare ka. To umarni ne, ba magana za ka ba, 'yan mintuna kaɗan. Jazakallahu khairan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakta ya ce umarni, shi yasa dole sai na yi magana. Amma ni ban zo nan gaskiya ne in yi magana ba. A rabona da dakta wajen shekara 3 kenan zuwa 4. Ba mu ƙara haɗuwa ba. Sai dai in wani abu ya taso in mai wahayi ta waya. Abin da muka. To shi yasa wannan karan da na shigo gari, wani abu ya kawo ni nan yankin, na ce lallai tunda na yi sa'a dakta yana karatu in zo in gaida dakta. Kuma wanda suke bibiyar mu a social media sun san muna da tsari. Wannan shigowa ce ta bagatatan. Ranar Juma'a na ga cewa ya kamata in shigo nan gari. Kuma kun san dalilin shigowa ba sai kana ma kana. Saboda haka, dama shi sa muke so su dakta yanzu lokaci ya yi. Ka wannan tafsiran da karatuttuka na littattafai da aka tasa, da su ya kamata su ci gaba da yi. Dan Bahaushe ya ce dole sai ka yi tanadin wawanka saboda wawan wani. So, insha Allah, duk abin da ya shafi babi ne na a wakilci sunna wajen tattaunawa, to muna ganin cewa gaskiya suna da wakilci yanzu a wannan ɓangaren. Kuma mun ɗauke musu insha Allah. Kuma su wanda suke ja ɗin mu ja, sun san mu, mun san su, mu da su kar ka san kar ne. Wani ɗan Shi'a kwanan nan ya je program a wani shafi ya zagi Sayyidina Muawiya. Ya faɗi maganganu marasa kyau a kansa. To da na tashi zan jiƙa musu aiki, rana ɗaya sai na yi karatun awa 7 a kan shi. Kaga kafin ka sake samun lokacin da za ka yi nazarin karatun awa 7 ka zo ka rage a aikin yayi. To haka ake yi. Akwai wani ma a nan garin yake, ɗan Shi'a ne. Ya je garin Gombe, ya je yana ta ma Ahlus sunna tahaddi a cikin an isa, an isa, kuma ya samu karɓuwa. Dan har sai da ta kai gwamnatin Gombe wacce ta gabata ba ta yanzu ba, an ɗauko shi an ba shi Amirul Hajji, mataimakin Amirul Hajji. Amma lokacin da nake magana, wasu ma a Gombe ba su taɓa sanin hakan ya faru ba. So wani dalili ya sa na kira shi ta muka tattauna da shi, a minti 11 ya gudu. Ya zo ya ɗauko karatun da na yi a huɗubar Idi ya haɗa ya tashi raddi na awa 1 da minti 40 da wani abu. A satin da ya wannan karatun na yi raddi awa 10 a kansa. To, yanzu da na gama sai na inƙilabin maudu'i. Sai na sa cewa yaushe ne ma ɗan Shi'a ya shiga musulunci, wajen wa ya karɓi musuluncin da zai zama alƙali a kan sahabban manzon Allah. To na yi halka guda biyar yanzu. Ina kawo aƙidunsu guda goma goma. Kuma kowace aƙida ɗaya kai itina'in ta ka ƙudurce ta, na rantse da Allah kai ba musulmi ba ne, kafiri ne, arne. Kuma na ce in sun isa gani ga su, su zo su kare aƙida. Kuma na ce ba zan tsaya ba sai na kawo aƙidu ɗaya har guda 200. Idan na kawo hujja in ce gashi sun faɗa a littafi, sannan sai in kawo bidiyon wani malamin sun ce gashi, kuma sun yi abu a aikace. To wannan dagar akramakallahu ku bar mana ita. Duk wanda ya magana kar ku saurare shi. Ci gaba da mutane tafsiri, muna roƙon Allah ya ƙara muku lafiya. Ya tsare mana ku. Wancan kuma abin da ya faru a nan garin, manyan mu sun ce kada mu magana ne. Da haka ba za mu magana ba. Amma dai yanzu kowa alƙalin kansa. Ayar da malam ya tafsiri daga ciki akwai faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw kazzaba. To matsala guda biyu ce. In ma dai ka ƙirƙiri ƙarya ka jingina ma Allah, ko kuma mutumin da yake mafi gaskiyar mutane ka ce ƙarya yake. To matsala ce guda biyu. Idan mutum yana da gaskiya ka ce ƙarya yake, ba za ka bar duniya ba sai ka wulaƙanta. Haka kazalika idan kai maƙaryaci ne ka miƙe Allah bai aiko ka ba, ka ce Allah ne ya aiko ka, shi ma sai ka wulaƙanta. Sahabbai da muke ba su kariya, Muna yi ne a babun ibada, amma wanda ya fara yi, Allah ne ya fara yi da kansa. Cewa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama. Waye ya fara mai da martani? Cewa ala innahum humus sufaha. Su ɗin ne da suka ce musu wawaye su ne. Da haka da Allah ya tashi kiran mu, ya kira tawagar duniya, sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Tawagar al-muhajir: lil fuqara al-muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. To wanda Allah ya ce masu gaskiya ne, sai ka miƙe ka ce maƙaryata ne. Kaga ba yadda za a yi Allah ya yi ƙarya kuma kai kai gaskiya. To dole kai kai ƙarya, Allah ya yi gaskiya. Shi yasa sanda wani ya miƙe ya ce yana so sai sun kunyata, sai sun wulaƙanta, za ka ga shi zai kunyata, shi zai wulaƙanta. Da haka wanda suka mayar da sahabban Annabi suka zama target ɗinsu, su tuba, su ji tsoron Allah, su bari. A babu hujja da hujja, muna nan muna jiran ku. Ai na ƙalubalance su kwanan nan, na ce duk Ƙur'ani daga bango zuwa bango, ƙaryan bin Ahlul Baiti da suke, babu aya ƙwaya ɗaya mustaƙilla da Allah ya ce a ba Ahlul Baiti. Amma muka ce mu muna da aya ta bin al-muhajiruna wal ansar. Menene hikiman wannan? Dan Allah ya nuna wa duniya cewa addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsayu kaɗai da mutanen gidan shi ba. Wanda suka ba shi gudunmawa cikin mutanen gidan shi ba su wuce 1% ba cikin 10% da ya gina addini da su. Shi yasa da Allah yana so a bi su, sai bai kawo aya wacce ya taƙaita ta zuwa ga mutanen gidan shi ba, sai ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin walladina tabauhum bi ihsan. Muka ce wannan shine dalili na waɗannan ɓangarorin sun cancanta a bi su. Sannan wannan aya ita kaɗai ce a Qur'ani wacce duk inda Allah ya kawo maganar aljanna zai ce wa a'adda lahum jannatin tajri, zai ce min tahtiha. Amma nan sai ce wa a'adda lahum jannatin tajri, bai ce min ba, sai ce tahtaha, ita kaɗai ce. Don me? Dan a ba da saƙo ga duk wani mutum a duniya cewa in dai kai ba sahabin Annabi ba ne, to aljanna ka ba ta da tabbas, amma ta su tana da tabbas. Wannan shine hikima. Kuma ina jefa musu wannan ƙalubalen, wannan ayar ƙwaya ɗaya muna neman ta a Qur'ani. Naka maganin bin Ahlul Bait ƙarya ake yi, ana dai ruguza addini da sunan Ahlul Bait. Wannan shine abin da ake yi. Dakta, ai haƙuri, na tsawaita, na shi.
جزاك الله خيرا. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan uwanmu da suka zo daga Kaduna, muna roƙonka Allah ka mayar da su gida lafiya. Allah ka ba su ladan wannan zuwa da suka yi. Allah ka ƙarfafa mu akan addininka. Allah ka ba mu riƙo da sunnanka, ka rayar da mu akanta, ka ɗauki rayukanmu akanta. Za mu tafi da mahaifiyarmu domin neman magani, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ta dace. Allah ka sa ta dace da samun lafiya da waraka. Allah ka inganta mata lafiyarta. Allah ka yassare wannan tafiya. Allah ka sa a dace da samun magani ingantacce. Akwai Malam Sa'idu Arramma, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya biya masa buƙatarsa. Waɗanda duk suka nemi mu musu addu'a, Allah ka biya musu buƙatunsu. Allah ka amsa, Allah ka biya musu buƙatunsu. Ƴan uwanmu mata da suke neman mazajen aure, Allah ka yassare musu. Ƴan uwanmu maza da suke neman matan aure, Allah ka yassare musu. Samarinmu masu neman aiki, Allah ka ba su. Ƴan kasuwanmu masu neman buɗi a cikin sha'anin kasuwancin da suke, Allah ka buɗa musu. Allah ka yalwata mana arziki a wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Akwai wani bawan Allah da ake bi bashi, muna roƙon Allah ya biya masa. Duk wanda ake cikin bashi, Allah ka biya musu. Wanda suke cikin talauci, Allah ka wadata su. Akwai wanda yake ya buɗe sabon kanti, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi buɗi. Allah ya sa ya buɗe cikin alkhairi da albarka. Allah ka yalwata masa, Allah ka yalwata mana baki ɗaya. Akwai wanda duk suka nemi mu musu addu'a, Muna roƙonka ya Allah, muna tawassuli da wannan majalisi wanda muke karatun littafinka, wanda sakina take sauka a cikinsa, wanda kake saukar da rahama a cikinsa, wanda mala'iku suke lullubewa. Allah, ka amsa addu'o'inmu. Allah, abubuwan da muka roƙe ka, Allah ka bamu. Allah, abubuwan da ba mu tunanin su ba na alkhairi da kake ba mu bayinka, Allah ka bamu. Sharrin da ba mu tunanin mu nemi tsarin ka daga gare shi ba, Allah ka kare mu daga gare shi. Ya Allah, muna roƙonka ka amsa addu'o'inmu. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. A jama'a, batun karatu, saboda gobe ta yiwu ya zamanto 1 ga watan Zulhijja, kuma za a fara azumin goman farko na Zulhijja, za mu ba za mu yi karatun Sahihul Bukhari ba. Mun dakatar da karatuttuka sai bayan sallah in Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana.